Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mai da fitaccen jarumi, kun san shi, shi ma yana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. Da gani kun ce La Hadiza ta Hausa TV, yau ga jarumin da suka kawo mana. To shine dai da kansa, ba aiki ba, kuna ta cikiyarsa. An ga wannan ɗin shi ba a gan shi ba. To shi ma dai gashi yau ya bayyana a cikin wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To jarumin mu, da farko za ga masu kallon ka sunan ka, sannan muna da tambayoyin da za mu maka san da guda ɗaya ne zuwa 100, da fatan kana da amsoshin su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai suna na Karibullah Abdulsalam, kamar yadda kuka sani.
To yanzu wanne ra'ayi ne ko kuma wanne abu ne yasa ka shiga cikin wannan harka ta fim?
Eh to, ni dai gaskiya ba komai ne ya ja hankali na ba na shiga harkar industry face kawai ina so ni ma in ba da yar gudunmawa ta faɗakarwa da ake yi. To wannan shi ya fi komai jan hankali na har na shiga cikin harkar fim.
Eh. A cikin shirin Daɗin Kowa wani suna ka fito?
Ayya ayya ayya.
Dan Baba.
Dan baba, dan sara suka.
Eh, dan Alhaji Buba ba. To yanzu misali, akalla ba a ƙasar ba za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan harka ta fim?
To zan kai kimanin shekara 5.
Kana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. To misali yanzu wanne nasarori ka samu daga farawa har kimanin zuwa yanzu?
To nasara alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, saboda duba idan ka duba duk wanda suka san ka ma a baya kawo yanzu za su gan cewa ka canja, ci gaba ya same ka sosai. Dan gaskiya idan na fara lissafa ma irin nasarorin da na samu ma, za mu iya kwana a nan ban gama yana ma ba, saboda kai kanka shaida ne.
Gaskiya ne, abubuwan dama da yawa, daga wannan sai wannan. To yanzu misali a adadin fina-finan da kai za su kai kimanin guda nawa kenan a fina-finan da kai a wannan masana'anta mai albarka ta Kannywood?
To gaskiya dai fina-finan da na yi ba za su iya misaltuwa ba.
Ka ce fina-finan da kai suna da yawa.
Gaskiya dai suna da yawa.
An yi su abin da yawa kenan. Wai gawa ta shiga, me ake cewa, mutuwa ta shiga makabarta, ta shiga kasuwa ne, za ta ɗiba da yawa kenan. To yanzu misali wani shawarwari zaka ba wa 'yan wannan masana'anta ta Kannywood?
To shawarar da zan bayar, haƙuri. Ba ma masana'antar Kannywood ba, duk wanda ya kasance cewa yana sana'a, faɗi tashi, ya kasance yana da haƙuri da juriya. Duk inda mutum ya tsinci kansa ya kasance mai haƙuri da juriya, to insha Allah ko yana tare da nasara. Nasara za ta iya zuwa mai ta kowanne hanya ma kuwa.
A cikin shirin Daɗin Kowa, kai ne ka zaɓa ka ce gwara ma ni abin ɗan Alhaji Buba, ko a'a su ne suka duba suka ga cancantan ka ya kai, kuna kama, kuna yanayi ɗaya, ya kamata a baka ɗan Alhaji Buba? Kai ka zaɓa ko su ne suka zaɓan ma?
To ai ka san labari shi yake yin casting. Daga lokacin da writer ya yi rubutu ya zo ya kawo producers, producers ya karɓa ya na'am cewa zai iya kashe ko nawa ne ya aiki a kansa. Su za su zauna su gani wannan role ɗin wane ne ya dace, wannan role ɗin wance ya kira, wannan role ɗin role ɗina ne ya kira ni, shi yasa ni ma aka kira ni.
To yanzu misali a cikin shirin Daɗin Kowa, ya kake da masoyanka idan ka fito da su, ka haɗu da su a hanya? Shin kana ba su lokacin ka ku zauna ku yi hoto a yi hira, ko a'a da zarar an ce la ga ɗan baba sai kai tsaki, wani zubin ma ka tsattar da yau ka ce za a takura maka, ya abin yake?
Gaskiya to ya danganta, wani lokacin za a ga mutum yana busy sosai. Idan na tsinci kaina a yanayin busy dai zan ɗan yi ƙoƙari dai in ɗan ga dai na faranta muku, ko da ko ban zauna mun yi hira ba. Za a gaisa, idan hoto ne ya kama za a yi. Amma idan ya kasance cewa ko kuma busy nake, ko kamar misali ina kan hanya ka tsaida ni haka, eh za mu gaisa. Za mu gaisa, salamu alaikum, ya gida, na ga acting ɗinka yana burge ni, zan ce to na gode sosai da sosai, a yi mana addu'a, dan ka san komai sai da addu'a.
Gaskiya ne. To yanzu misali ana a yanayin abinci, wannan abinci kai karan kanka ka fi so ka ci? Ka san wani tuwo, wani shinkafa, wani taliya, wani jollof, gashi nan dai. To kai naka karan kan wannan abinci ka fi so ka ci?
Na fi son abincin da ka fi so. Ɗan wake.
To ai ni ɗan wake ban fiye cin sa ba.
A'a, ƙarya kake, sai dai kawai dai a ɓoye musu dai.
A'a, ɗan wake ka san ni na fi son wainar fulawa. Ni wainar fulawa ita ce abinci na.
Yanzu a bayan kyamara ba. Amma a zahiri ai ni na san abin da ka fi so.
To akwai kyauta, misali akwai wani fans ɗinka yana so ya maka wata kyauta, wanne abu ka fi so a kai a karan kanka a yi ma kyautarsa?
To ya danganta, ni duk abin da ka bani ina maraba da shi in dai zan amfane shi.
Ko ma mene aka baka za ka yi marhabin lale.
Ko ma menene ka ba in dai zan amfane shi, to alhamdulillah, na gode sosai da sosai.
To yanzu misali ana wa kallon 'yan fim 'yan iska ne, wala mace wala namiji, yaro ko babba, duk Kallon abu ɗaya ake musu, a ce 'yan iska ne, a ce masu ɓata tarbiyya ne. Shin da gaske magana haka take ko kuwa a'a shaci faɗi ne kawai na mutanenmu?
Ka san ita rayuwa da kake ganin ta a koda yaushe, shi ɗan adam ba a iya mai. Duba da wani abu guda ɗaya da kake ganin sa, shi iskanci ba sai lallai a harkar fim ba. Yanzu a anguwa ma, a gidan kuma ana iya samun mutanen da suka kaucewa hanya. Ba sai lallai a cikin harkar fim ba, amma ita harkar industry da kake ganin ta, kowa ya danganta da yanayin tarbiyyarsa da yanayin behaviors ɗinsa.
Gaskiya ne.
Ya danganta kowa da yanayin tarbiyyar da ya zo. Idan ka shige ta ne domin ka lalace, za ka lalace. Idan ka shige ta ne domin sana'a, za ka yi sana'a. Idan ka shige ta ne domin ka nemi kuɗi, za ka nemi kuɗi kuma za ka same shi.
Kana so ka gaya masu kallon ka cewa duk yadda ka ɗauki harkar fim a haka take zuwa.
A haka take tafiya.
To yanzu misali a yanayin sutura ta sawa, ka fi son ka saka yadi ko kuma ka fi so ka saka shadda?
Gaskiya ni dai na fi son shadda, in sa shadda kuma sannan in sa doguwar riga kamar yadda kuka gani.
Ka ce dai da gaske dai?
Ce kawai daga an ce fito kawai zaka kawai daga ka sa best waye kawai zaka
Za ka yi wuf ka yi waje. Ka ce dai yadda aka ganka ka fi so ka yi wannan shigar kenan.
Yawwa.
Wani saƙo za ka tura ga masoyanka na duk duniya baki ɗaya?
To, saƙon da zan tura musu shine ina ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma ni ma ina yin ku 100%.
Eh. Baka faɗi kuma kyautar da kake so masoyanka su yi maka ban ana so a yi maka wata kyauta. Ka san kyauta kala kala ce.
Haka ne, to ni duk abin da zai amfane ni ina son sa kuma ina maraba da shi.
Ka ce ko jirgin sama aka baka kana so kenan zaka karɓe.
A'a, ba abin da Kai zaka tuka jirgin sama ko?
Ka ce kan abin ka za ka yi kenan.
Na gaji kai.
Tun da ka ce duk abin da aka baka kai kana marhabin lale da shi ko? Yanzu ɗan baba, idan mutum yana sha'awar son ya shiga harkar fim, wannan mataki ya kamata ya bi?
To, ita dai shiga harkar fim ya danganta, ai hanyoyi ne suke da dama. Wani zaka gani ɗan uwansa ne yake yin harkar, zai iya jan shi a jiki, wani kuma da kuɗinsa ya zo.
Gaskiya ne.
Wani kuma Allah ne zai haɗa jininka da shi wanda ya kasance shi sana'ar tashi harkar fim ɗin ne, zai ja ka kuma sannan ya haɗa ka da masu yi. To a hanyar shiga fim dai, na farko dai abin da ya kamata, tunda yanzu nan gashi nan zamani komai ya riga ya buɗe, ba kamar da da ake abu a rufe ba. Yanzu an san ofis ɗinsu da komai da komai. Kamata idan mutum yana son shiga harkar fim, kamata ya je ofis ɗinsu ya same su, ya yi rijista da su, su tantance shi, sannan kuma kaga ya fi sauƙin shiga ma, a baka ID card, kana da form, kana da file, kana da komai, ka zama cikakken ɗan ƙungiya.
To yanzu yayin kai da ka shiga harkar fim, ya kai da mutanen gida, shin sun baka haɗin kai sosai yayin da ka ce za ka fara wannan harkar fim, ko a'a a lokacin da ka je an nuna ba a so, sai daga baya aka yadda ka fara?
Eh to, da yake ka san lokacin da muka fara harkar fim kusan ai tare muka fara da kai.
Gaskiya ne.
To daga wannan lokaci ba duka jama'a ne wai suka waye da tafiya shiga harkar fim ɗin ba. Wasu ma ba su ma san fim ɗin ba wai sana'a ne ko kuma menene ba. Sakamakon yanzu da ka gan ka lura mutane duk sun waye, sun san cewa mutane sana'a, harkar fim sana'a ce ake yi. Sakamakon da zaka ga ba a waye ba gaskiya dai, duk da haka dai wasu a ɓangaren yan uwana wasu suna so, wasu kuma ba sa so. A haka dai kuma yanzu dai Allah ya kawo mu lokaci ne ma wanda a gidanku ma tsatson ma ake alfahari da kai.
Gaskiya ne. To yanzu misali a harkar fim, bacin acting akwai wani abu da kake, ka san akwai mai make-up, sound, kamara, costume, waye dai ga su nan rututu. Wai a cikin wayannan abubuwan akwai wani abu da kake ko a'a kai iya acting kawai kake yi?
Gaskiya ni iya acting kawai nake yi.
A cikin shirin Daɗin Kowa, masu kallon ka za su so ka wayan musu da kai. Inda kake cewa shege baban nan, ka san kallon abun ake gaske ne, wani zai ce la ya zagi wannan ɗin shi. To shin ka wayar wa da masu kallon ka hankalin cewa fa abun fa wasa ne ba gaske ba ne ba.
Ah, daman wasa ne mana, idan gaske ne ya za a ɗa ya zagi mahaifinsa? Kuma mutane ne ba su yi understanding ba. Wai ai ba wai zagi ne wanda na yi shi ya cikin zuciya na ba. Kowa ya san abu ne just of raha, ba wai kuma na yi shi kamar kalma ce ta gayu. Za ka ji an ce a shegewa ne ya sai kayan sawa, a shegewa ne yanzu aiki kaza yake, a shegewa ne ya sai mota, kamar haka ne. Duba da yanda idan ka ga character ɗin nawa, ni ɗan gaye ne, ina son harkar gayu, sannan kuma babana baya sakan mun kuɗi da waye. To shine wannan kalmar na yi amfani da ita da na zo na gani, tunda ni abu yayi wanda ya burge ni.
Ga mama na yana tare da ita, kuma sannan ya je yana soyayya da wuta. Shine da ko a cikin gayu zaka gani idan abu ya burge ka, kamar yadda na gaya ma ɗin, a shegewa ne, shegewa ne. Na ce shege baba.
Ka ce ka riƙe kalmar ma kenan. Ka riƙe kalmar kenan. To yanzu misali a harkar fim ka san to gashi mun ɗauko hira gadan-gadan, gashi lokaci ya cin mana. To yanzu ɗan baba, wani saƙo za ka tura ga masoyanka Ethiopia, London, America, Chadi, Bayelsa, kai duk duniya ma baki ɗaya?
Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma sannan ina yin ku 100%.
Eh, to mun gode sosai da kai. Wani saƙo za ka, wani farin ciki ma ka ji da tashar DZ Hausa TV suka zo suna interview da kai?
To gaskiya farin cikin da na ji ba zai misaltu ba, saboda duba da zaka gani shi interview irin wannan ba komai ne yake janyowa ba. Ƙauna ce take sawa.
Gaskiya ne.
Saboda idan ba a yin kama ba za a gayyace ka ba a zo a tattauna da kai. Na gode sosai, Allah ya bar zaman tare.
To sai masu kallon ka ƙara gaya musu sunanka.
Sunana Karibullah Abdulsalam, ku kasance da DZ Hausa TV. Kada ku manta, Ku danna subscribe.
Farin cikin al'umma ba. Mun gode sosai da kallon nan ma ɗan taɓa kenan. Kai, Garibu, ka san me? Duk wanda ya ce ba mu ji daɗi a Legas ba, wala mace wala namiji, yaro ko babba, ƙaryan me yayi?
A wannan ai yayi babbar ƙarya ma kuwa. Dan ni ɗin nan ni da ka ganni a nan, ai sai dai ka tafi.
Kai, in tafi ina?
Kano.
Ka san Allah idan shekara za ka yi a nan sai dai mu tafi.
Ai kuwa ni kam na ga gurin zama.
To ya ma?
Dan ina kallon wannan katafaren malam da shi ma iri iri mai daɗi. A ranar Allah ba inda na tafi tafiya.
Ba inda kaka tafiya.
Fim ɗin ma na daina yi.
Ban ga daɗin kowa fa.
Na daina.
Yanzu kana nufin ka ce yanzu daraktan ku na daɗin kowa ya ce fito?
Na daina, ni fim ɗin ma na daina yi. Lagos zan da in yi zama na.
Yanzu a ce fito ga sike sai ka ce ka yafe?
A ba Ahmad. Ai muna kama.
Gaskiya dai.
Jiran da AC take ratsa mata ko ina.
Wallahi.
Ina apple ɗin naka ne?
Apple ɗina ga ta can na rage. Ina taka take?
Tas na cinye.
Auka cinye.
Ka ai ni tun da yake ma na gaya ma ban taɓa siyan apple da kuɗi na ba.
Kai saboda Allah haka ake bakunta ba fa a cinyewa duka. Ragewa ake.
To wa ya ce ma bakunta nake kai? Wa zai ga irin wannan aljanna ya ƙyale haka? Ka ga fa dan Allah dan ko irin farko ne ma nan fada wai fa ma ba a shiga cikin gida
Ai ba ka shiga ciki ban ka shiga ciki suka ce a aljanna kake.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.